Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 20. Kai bad boy, ko da wasa kar a basu abinci da ruwa, har sai dan kaina na baku izinin hakan. ‘Yan wahala kawai. Daga haka ya sa kai ya fice. Wanda aka kira da bad boy ya watsa musu wani mugun kallo, sannan ya bi bayansa gami da mai da ƙofa ya rufe gam da mukulli. Suna tafiya cikin kuka Umita ta ɗago Humaira tana duba wajen, inda aka saka mata wutar sigari. Humaira hawaye kawai take, idanunta a ramtse, ga raɗaɗin da ya addabe ta. Ki yi haƙuri Humaira, don Allah ki kai zuciyarki nesa har mu samu mu kuɓuta daga hannun waɗannan azalumai. To, shi ne kawai amsa da Humaira ta iya bayarwa, daga haka bata ƙara koda harafi ba saboda azaba. Ummita ta yi mata tofi a wurin, sannan suka yi zaman shiru sai ambatan Allah da suke yi. Mami suna tare a kicin ita da Ladidi, abinci suke hada-hadar shiryawa na dare, tana ta mita zaman da su Humaira suka je suka yi a gidan Taslim, alhalin ta ce musu kar su jima. Gashi nan yanzu har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Ita ma gwanan duk da an gargaɗe ta kata bari su zaman hira da mutuniyar tasu wato Rehana, amma ta yi kunnen uwar shegu. Ladidi ta yi ‘yar dariya tana goge kwanukan da ta wanke don yin kwasar tuwo. Ai fa kam, ‘yan matan nan naki uku idan suka haɗu a guri ɗaya sai haƙuri. Ji suke yi kamar ba su taɓa zaman hira ba a duniya sai lokacin. Mami ta buɗe baki za ta yi magana sai ga Walidi ya shigo da gudu riƙe da wayarta. A bayansa kuwa Musin ne. Mami, Mami, Anti Taslim tana ta kira. A lokacin wayar har ta katse. Musin yana kawo ƙarar Walido ya game yake ta yi, har ana kira yana katsewa. Mami ta ɗan musu tsawa akan su fice a kicin ɗin su bata wuri, tana ƙoƙarin danna wayar Taslim ɗin. Sai ga kiran Rehana ya shigo, ta ɗaga ta kara a kunne. Rehana, yanzu nake shirin kiran ku. Maza maza ki ce da yaran nan su dawo. Ko idan kuka sami hira ba ku san dare yayi ba ku haƙura ko? Mami, suwa kike magana? Ai kiran ma da sis ta yi ta miki kenan. Ta ce ko dai ta cire rai ne ta sa yaya Hamza ya mata odar wani abin. Ni dai tun ɗazuma nake ta kiran wayoyin su Ummitan a kashe. Mami ta fiddo idanu gami da dafe kirjinta. Cikin rawan murya ta ce, me kike shirin cewa? Kina nufin wai su Humaira ba su zo gidan ba? Kin san tun ƙarfe nawa ku suka bar nan? Rehana ita ma muryarta cikin tsananin ruɗiya da tashin hankali ta amsa, wallahi mami ba su zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Maryama. Hakan da ta faɗi ya sa Ladidi maido da hankalinta gare ta. Ita ma gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Mami ta kasa cewa Raihana komai, sai kawai ta katse kiran. Cikin tsananin tashin hankali ta fito falo inda Kasim ke kwance akan kujera yana latsa waya. Kasim, tashi ka bi sahun su Humaira. Na shiga uku. Tun da rana suka fita a gidan nan har yanzu ba su dawo ba. Gaba ɗaya a ruɗe take magana. Ta kasa nutsuwa balle ta yi mishi bayanin yadda zai fahimta. Bata jira cewarsa ba, ta yi gaba ta nufi ɓangaren Abba. Amma ina, ta iske ya fice zuwa masallaci. Ta dawo falon inda ta tarar da Kasim tsaye, Ladidi na mishi bayanin abin da ya faru. Shi ma nan take ji hankalinsa ya tashi. Amma mami, ko dai sun biya gidan ƙawayensu ne? Mami yau da gaba ɗaya cikinta ya ɗuri ruwa ga tsananin tashin hankali da ya bayyana akan fuskarta. Ta amsa mishi, kai ya Kasim, ba dai su ba, ba su da wannan rawar kan. Da a ce dai Rehana ce ka ce shi ne zan yadda. Ni dai jikina yana bani akwai matsala. Kasim ya shiru sai ya shiga kiran layukansu amma gaba ɗaya a kashe. Insha Allahu lafiya ƙalau suke, ku kyautata zato. Faɗin Ladidi jiki a sanyaye. Ita ma ta rasa nutsuwar zuciya. A wannan lokaci da satar mutum sukutun ba shi da wuya, lallai dole ko rabin awa suka yi hankali ya tashi, balle kuwa kusan awanni 3 zuwa 4. Abin dai akwai ɗaga hankali. Bari na yi sallah. Mami ta furta gami da miƙewa ta nufi ɗaki. Ladidin ma ficewa ta yi kicin don ta kwashe tuwon da har ya soma kamawa, yayin da Kasim shi ma ya fice a sanyaye zuwa masallaci. Taslim kuwa Rehana na aje waya suka dubi juna ita da Fauziya, da ta mai da gidan Taslim ɗin gidan zuwan ta hira da kuma kallo. Me ya faru da su Humairan ne? Cikin halin tsananin firgici ta faɗa mata abin da mamin ta ce. Taslim ta yamutsa fuska kaɗan tana ci gaba da tauna tsamiyar da ke bakinta. Ke yanzu kin yadda batan suka yi kenan? Kika sani ko Ummitan ta yi waraki a ɗakin sahabi? Magana ta da ki Rehana. Wannan wani irin banzan ƙazafi ne mara daɗin ji. Bata taɓa tsammanin jin makamancinsa daga bakin Taslim ba, musamman ma a gaban ƙanwar mijinta. Fauziya kuwa ta ce, kai Anti Taslim, wannan Humaira dai da na gani kamar ba za ta aikata irin haka ba. Ummita ma ba ta yi kama da 'yan iska ba. Sai a sannan ita ma ta tana ashe ba su kaɗai ba ne. Da haka ta yi saurin gyara zancenta gami da nuna tarin alhini akan fuskarta. Haka ne, amma kin san zamanin nan, samarin yanzu 'yan iska ne, don su hure mutum kunne ba komai ba ne. Allah dai ya tsare ya sa su koma gidan. Rihanan wacce ta lula tunanin inda ya kamata ta kira don jin ko su Humairan sun je, ta dawo hayyacinta.
Firgigi ta miƙe tana faɗin, ni dai wallahi ba zan iya zama a nan ana neman ‘'yan uwana ba, gida zan koma. A fusace Taslim ta ce, an faɗa miki ni ma ban damu ba ne? Ai daren bai yi ba. Kika sani ko NAPEP ɗin da suka shiga ne ya samu matsala? To wallahi babu inda zaki je, ki jira har sai mun ji me ake ciki. Rihana kamar ta yi magana sai kuma ta fasa. A fusace ta shige ciki tana jin kuka na taso mata. Ta ina za ta iya nutsuwa, alhalin ba a ga ‘'yan uwanta ba. Fauziya ganin haka ta miƙe ta bi bayanta. Ita kuwa Taslim da sauri ta bi hanyar da suka yi da idanu, sannan a gaggauce ta fito da wayarta ta rubuta text ta tura kamar haka. Aikin har ya kammala ne da wuri haka? Tana aika aka maido mata reply. Tukunna dai, wani abin ya faru? Ta yi shiru ta kasa mai da amsar wannan tambayar, jikinta ya ɗan yi sanyi. Ita kanta ba ta da tabbacin abin da ke shirin faruwa. Mami na jin shigowar Abba falon ta miƙe da sauri har ya ɗan dube ta da mamaki. Lafiya Maryama, ya na ganki a rikici? Maimakon ta magana sai kawai ta fashe da kuka. Hakan ya sa ya shiga tashin hankali. Ya saurin riƙo hannuwan tana faɗin, ki nutsi ki faɗa min, me ke faruwa? Muryarta da kyar take fita ta amsa, ka san na aiki yaran nan gidan Taslim, amma babu su, babu dalilin su. Ba su je gidan Taslim ɗin ba, kuma wayoyinsu gaba ɗaya a rufe, hankalina ya tashi. Tabbas ya san da maganar, amma kasancewar ya shiga tsananin ruɗani sai cewa wai suwa kenan? Ni ban fahimci komai ba. Wa kika aika? Humaira da Ummita da na ce maka za su je gidan Taslim kai mata saƙo. Nan da nan Abba ya soma zufa jin hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun tabbata ba sa gidan ita yarinyar? Mami ta amsa ta hanyar gyaɗa kai da motsa leɓanta, dan sautin muryarta ma ya kasa fita. Jan haka Abba ya zari kullum mota daga shi sai jallabiya, sai ko wayoyinsa. Ya fita yana faɗin ina zuwa. Har ya kai ƙofa sai kuma ya juyo ya dubi Mami. Maryama, ki kira duk inda kike tunanin za su iya zuwa ki ji ko suna can. Ni bari na je ofishin 'yan sanda na sanar. Ta kasa magana sai gyaɗa kanta kawai da ta yi. Daga haka Abban ya fice. Kai tsaye babban station ɗin Mandawari ya je ya kai report ya kuma ba da hotunan su. Bai ma da hotunan sai da ya sa Rihana ta turo masa. A nan ne ita ma hankalinta ya ƙara mugun tashi ta tabbatar da gaske dai an sace su. Rihana ta burkice wasu Taslim, ita lallai a daren nan take son koma gida. Kuka take ba ta jin ko da rarrashi. Wannan ya sanya ba shiri suka miƙe har ita Taslim ɗin suka nufi can gida a motar Hamza. Suna isa Rihana ta faɗa cinyar Mami ta ƙara fashewa da wani kukan. Wannan ya ƙara karye da zuciyar mamun. Ta dafa Rihanan tana hawaye. Taslim ta ƙaraso ta zauna fuskar ta ɗauke da damuwar kukan da Mami ke yi. Ta ce ki yi haƙuri Mami. Insha Allahu za a gansu. Ba na tunanin an sace su. Idan da hali ku kira sahabi ku ji ko malama ya ishe ki haka nan. Haba, da wanne kike so a ji? Da batan su? Ko kuwa da bakin ƙazafin da kike so ki ɗora musu na zuwa wajen saurayi? Ɗazu dama na miki shiru ne don darajar Fauziya. Yanzu kuwa daidai nake da na baki amsa. Ki faɗi mu ji. Tarbiyyar wa kike shakku a cikin su biyun? Ke da kanki a bayan idanunsu kin sha yaban nutsuwarsu. Ki dai ji da abin da ke jikinki, ba ki zauna zaman ɗaukar haƙƙin mutanen da ba su ɗauke ki yadda kike ɗaukar su ba. Taslim da ta cika ta gama batsewa da wannan kalan maganganu da take musu kallon rashin kunya daga Rihana, sai kawai ta harzuko ta soma caccaka Rihanan zagi, har sai da Mami ta daka mata tsawa. Ya ishe ni, ya isa, ku marasa tunanin ina ne, da wanne zan ji ne? Ashe ba ku hango min abin da nake hangarwa kaina? Ba ku hangen ire-iren maganganun da zan sha a wajen jama'a, sanadiyar batan yaran amana da nake riko? Da a ce cikin ku ne wani zai ce sakaci na ne? Mami na kaiwa nan ta ji kukanta ya ƙaru har da shasheƙa. Ƙarshe kawai sai ta miƙe ta fice zuwa sashen Anna, don tana da tabbacin bata sani ba. A can kuwa duhun da ya mamaye ɗakin ne sanya su suka cure guri guda suka haɗe jikinsu. Ga uban sauro da yake yawo a kunnuwansu yana kuma cizon fatarsu. Humaira, ya za mu yi? Babu ruwan alwala a ban ɗakin nan da na duba. Ban mu yi sallolinmu ba. Maƙogwaro na ya bushe, ƙishirwa nake ji. Ummita ta yi furucin cikin shaƙaƙƙiyar muryarta da ta dashe, sanadin kukan da suka sha. Ita ma Humaira wadda ƙishirwa da kuma yunwa suka galabaitar da ita, gefe guda ga wani irin fitsari da ya cika mata mara. Ta ce ban sani ba Ummita, ban sani ba, fitsari nake ji, amma tunanin wannan ban ɗakin da mahallin ya sa na kasa yi. Sun bar mu a duhu kamar waɗanda ke cikin makabarta. Ko a makabarta muna sa rai da rahamar Ubangijinmu. Mu ci gaba da addu'a, ba za mu rasa mafita ba daga gare shi. To, shi ne kawai abin da Ummita ta iya furtawa. Ta koma ta nannaɗe a jikin bango, ta rintsa idanunta tsabar tsoron wurin. Cikinta ya ɗori ruwa sosai, ta ci gaba da jan dukkanin wasu addu'o'i da suka zo bakinta. Suna aka suka soma jin muryoyin garada daga waje suna dariya har da ƙyaƙyatawa. Abin da ya babu daɗin sauraro. Kafin su tantance komai suka ji alamun buɗe ƙofar. Gaba ɗaya suka ƙara duƙunƙune jikinsu don fargaba. Aka kashe musu fuskoki da torchlight mai shegen haske.
Wannan yasa suka yi amfani da hannayensu suka kare fuskokinsu sakamakon ƙarfin da hasken yi wa idanunsu da suka jima a cikin duhu. Wannan karan matasan ne su uku gaba ɗayansu suka shigo cikin ɗakin. Don uwarku ku saki jiki, ‘yan iskan banza kawai. Sun ji ciwon zagin, sai dai tsoro ya sa da azama suka matsa gefe. Kowacensu babu inda jikinta baya rawa. Shi ne dai bakin azalumin na ɗazu. Wizi, a ina aka kwana ne? A nan suka ji ashe sunansa Wizi. Ya watsa mai magana mugun kallo. Kai babba, kar ka kawo mana yawa mana. Kai everything a muhallinsa mana, okay? Here is no good to ce wani abu, sai mun go out. Wanda aka kira da babba ya amsa da, "Na fahimta, oga." Daga haka Wizi ya ɗanyo gaba ya sa kafa ya shuri Humaira. Ke gwanan na iya, ko da wasa wallahi kika ƙara try ɗin zagina sai na kashe ki na yi killing ɗin banza. Kuma a nan za ku zauna har sai mun gama sanin makomarku. Bad boy, a ba su abinci da ruwa, ka ajiye musu fitila ba don halinsu ba, shegu. Yana kaiwa na ya sa kai ya fice, yana ba babba umarnin ya biyo shi su magana. Shi kuwa bad boy ya ajiye musu leda da ruwan sha na fiye wata sinki guda, sai kuma fitila, daga nan ya fice ya garkame ƙofa. Da sauri Umita ta janyo ruwan, haka nan ita ma Humaira. Suka sha suka yi kat, daga nan haka suka daure suka kama ruwa a banɗakin ba don sun so ba, suka yi alwala. Ɗan kwalayensu suka mayar da duma suka yi sallah. Humaira ta yi shiru, ta zuba uban tagumi tana barin hawaye. Umita ta jawo ledar. Shinkafa da miya ne garau-garau. Ke kika ce kina jin yunwa ɗazu, ki daure ki ci. Ta ɗan dubi abincin sannan ta dubi Umita ta girgiza kai. Ba zan iya ci ba, Umita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka za mu ta zama tare da waɗannan azalama? Yanzu nan wurin za mu kwana? Su Abba na can hankalinsu ya tashi, Umita. Wayyo mami. Kawai sai ta saka kuka. Hakan ya sa ita ma Umita da ke danne nata sai kawai ta sake shi. Wannan karan ma babu mai rarrashin su. Haka suka gaji suka yi shiru sai faman shashsheka. Kamar wasa, ƙaramin magana sai ta zama babba. Babu su Humaira, babu labarin su har aka yi kwanaki 2. Wannan ya ƙara tayar da hankalin iyalan gidan sosai. A ranar ne kuma Jannat ta duro gidan. Labarin ɓatan yara yana riskarta ta hau buga salati. Cikin sanyin jiki ta ce, ko da a ce bana ƙaunar su, bana murnar ɓatar su. Allah ya sa a gansu. Mami ta amsa da amin. Rihana kuwa bata bata mm. A kwanakin nan sai kallon kowa da idanu. Taslim ita ma dai tana gidan, bata koma gidanta ba. Abba ne ma ke faɗan zamanta, a ce wasu zaman ko rashin sa ba shi zai sa a gansu ba. Wannan yasa a ranar ya bata umarnin ta tattara ta tafi. Janna ce ta ce za ta kai ta tunda Hamza ya tafi ofis. Hanna kuwa nuna ta ko a jikinta. Cewa ta bata yadda ma da batan yaran ba. Ta fi tunanin dai wani yawon nasu suka je kuma za su dawo. Babu wanda ya ce mata komai a wannan bahagon tunanin nata. Zancen dai zuwa lokacin ya yaɗu har gidajen rediyo da social media, inda Rihanna ta ɗora hotunansa a dukkanin shafukanta, tana tagging ɗin shafin Humaira saboda abokan kasuwancinta su taya su da yaɗawa. Tafkeken fili ne, ba gida gaba ba gida baya. Tafiya kawai yake yana jefa kafafunsa yana faman kwala kiran sunan Humaira. Ga wani irin bakin hadari da ya cakuɗe a sararin samaniya, sai walƙiya da ke haska akai-akai, har bai ankara ba ya cimma ƙarshen hanyar. Yana shirin afka wani ƙaton rami da ke gabansa, ya ji an riƙo hannunsa da ƙarfi. Juyawa yana mai duban mai shi. Wata mace ce dattijuwa fara tas, tana sanye da farin hijabi har da na hannu. Komai na tufafinta fari ne ƙal. Hawaye ne kwance akan fuskarta. Ta ce, ka taimaka ka ceci rayuwar Humaira, tana cikin hatsari. Ka kular min da ita, don rintsi ka rabu da ita. Alheri ce a gare ka. Zuciyar shi ji ta tsinke. Ya dawo da bayan murya a sama-sama yake faɗin, ina Humaira take? Kawai sai ta nuna masa ramin da ke gabansa. Humaira ya hango akan wani ƙaton dutse a kwance, gaba ɗaya gaɓoɓinta an sanya masa sarƙoƙi an ɗaure ta tamau. Sannan ya maida duba ga matar, shi ma lokacin hawaye yake. Ba ta so na, ba za ta amince na taimake ta ba. A karo na farko matar ta yi mashi murmushi. Kaf duniya babu matar da za ta so ka sama da Humaira. Tana son ka, ka ba ta lokaci ka zama mai haƙuri. Tana kaiwa nan ta saki hannunsa ta soma tafiya da baya-baya tana cewa, ka ceci rayuwarta daga hannun azzalumai. Ina roƙonka a matsayina na mahaifiyarta. Yana kaiwa na ya soma jin kiraye-kirayen sallah asuba a kunnensa. Firgigide ya farka, ya miƙe zaune yana ambaton Allah. Na'urar sanyaya ɗakin da ke aiki bai hana zufa wanke shi ba. Gaba ɗaya daga jikin shi har fuskarsa sun jiƙe da gumi. Hakan ya sa ya yaye bargon yana ajiyar zuciya kamar wanda ya yi tseren gudu. Kansa ya je yana sarawa. Wani wani irin mafarki ne kuma? Wace ce? Me ke faruwa da Humaira? Kwana 2 kenan rabansa da hawa social media, balle ya samu damar magana da Raihana ko ya tambaye ta lafiyar Humaira. Hakan kuma ya faru ne sanadiyar ayyukan ofis da suka mishi yawa saboda shirye-shiryen tarbar bakin ƙasar waje da suke a kamfanin su.
Addu'a yi sannan ya miƙe jiki a saɓule, gabansa har lokacin na bugawa da ƙarfi, yana jin kamar ya kira wayar Humaira a sannan ya ji ko za ta amsa. Haƙura ya shiga ya ɗauro alaula, ya zuba jallabiya ya fice zuwa masallaci. Ko da ya dawo ya sa kawai ya ɗauka. Baya jin zai iya haƙuri da kiran Humaira, ko da a ce hakan na nufin rusa tsawon jiran da ya yi. Ya gaji, zai tunkare ta kawai da batun aure. Zantukan matan nan da ya gani a cikin mafarki da kuma yanayin da ya ga Humaira sun fi komai ɗaga mishi hankali, duk da yana kyautata zaton alkhairi ne mafarkin. Ya kira ya fi so uku amma amsar ɗaya ce, a kashe. Da haka ya yanke shawarar kiran Rehana. Shi dai babban burinsa jin muryar Humaira. Ko ringin uku waya bata yi ba, ya ji Rehana ta ɗaga a gaggauce. Sallama ya mata ta amsa. Ina son jin muryar Humaira, ki haɗa da ita dan Allah. Sai kawai ya ji ta fashe masa da kuka wanda ba ƙaramin rikita shi ba. Me ya faru? An yi wani abin ne? Ki faɗa min. Gaba ɗaya ya ruɗe. Nan take sanar da shi a yau kwanaki 3 kenan babu Humaira da Ummi ta balle labarin su. Ta kuma ƙara da cewa abin damuwa shine ba a san su waye ba. Idan kidnappers ne, ai za su kira su ce a ba su kuɗin fansa. Waɗannan kuma babu kira. Magana ta ma ta kasa fita sakamakon kuka da ya ci ƙarfinta. What nonsense! Takadu ne da za a ce kawai sun ɓata? Kar ki raina min hankali mana. Daga yadda yake zancen ma ka san a ruɗe yake. Cikin nutsuwa ta labarta mishi duk yadda komai ya faru, har da batun cigiyar da aka sanya a gidajen rediyo da kuma social media, inda aka watsa hotunan su Humairan ko ina. Ta ƙara da faɗin ka taimake ni ya Fadil, ka taimake ni a nemo su. Wallahi ba zan iya rayuwa ba idan babu su, su ɗin jinin jikina ne. Idanunsa suka kaɗa, ya ji wani irin maƙoƙon abu ya tokare masa ƙirji. Ga kansa da ya mugun sarawa. Bai iya cewa komai bai datse kira. Zama ya da bas a ƙasa, har lokacin yana riƙe da kansa da yake masa ciwo kamar zai fashe. Ashe da gaske mafarkinsa ne zai tabbata? Humaira na cikin tashin hankali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a fili. Kafin wayewar gari tar jikinsa ya ɗauki tsananin zafi. Amma haka ne ya daure ya ɗaga wayar IBB, wanda shi ma ya ci karo da hotunan Humairan da ake ta yawo da su a midiya. Hankalin IBB a tashe ce, Fadil, ka ji labarin abin da ya faru da Humaira? Shiru ya kasa bashi amsa, sai wasu irin zafafan hawaye da suka gangaro masa. Ya rintsa idanu, fatansa bai wuce a ce mafarki yake yi ba. Ina ma duk abin da yake ji yanzu a mafarki ne. Fadil, are you okay? IBB ya ƙara tambaya, jin yayi shiru. Hassanan ne ya soma magana da kyar, haƙwaransa har suna bugun juna, saboda wani irin mugun sanyi da yake ji. No, Ibrahim, I am not. Humaira rayuwa ta ce. Ibrahim, ka taimaka min. Ina tunanin mutuwa zan yi. Yana kaiwa na ya aje wayar shi bai kashe ba, shi kuma bai ƙara sauraron abin da IBB ɗin zai faɗa ba. Yana ta faman hello, hello, amma shiru kake ji. Yana nan kwance, ya dai ji shigowar Alhaji ɗakin, amma daga nan bai ƙara sanin inda kansa yake ba. Alhaji wanda ya samu waya daga IBB a gigice ya tallafo shi hau kiran sunan shi. Anta amarya ita ma ta faɗo ciki tana sanye da hijabinta har ƙasa. Ya kamata a tafi asibiti. Jan abin da ya fito daga bakin anta amarya ya ankarar da shi abin da ya kamata a ce shi ya yi wannan hankalin. Ya ba ta umarnin ta sa a fido mota yayin da shi kuma ya taimaka ma Fadil ɗin suka fita. Murja da ta ji hayaniyarsa daga farfajiyar gida ta fito daga ɗakinta tana murza idanu, daga ita sai riga da wando na bacci ko sallah ba ta yi ba. Sai ka yi karo da anta amarya da ta shigo sauya sutura don ta bi bayan su Alhajin a wata motar. Anti, me ke faruwa? Fadil ne ba lafiya. Nan da nan ta ji tashin hankali, sai kuma ko me ta tuna, kawai sai ta danne damuwarta. Wani abu ya tokare kirjinta, sai kawai ta ce Allah ya bashi lafiya. Daga haka ta juya ta koma ɗakinta, fuskar nan kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Sai da ta dubi ƙofar shigowa ɗakin, ta tabbatar babu mai tahowa, kafin ta ɗauki waya ta danna kira sau uku, ba a ɗaga ba. A ƙarshe sai kawai ta aika da saƙo kamar haka. Lokacin aiwatar da aikin yayi, an tafi da shi asibiti yana cikin halin rashin lafiya, kuma bana raba ɗayan biyu a sanadinta ne. Iyakar abin da ta rubuta kenan a saƙon, ta tura zuwa lambar da ta yi saving da suna blank. Ta koma ta zauna a gefen gado tana murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa, kafin ta ƙara fiddo wayarta ta lalubo saƙon da aminiyarta Sade ta aiko mata na labarin ɓatan Humaira da kuma hotunanta. Ajiya zuciya ta sauke, sannan ta ɗaga yatsunta biyu akan hoton Humaira, gami da girgiza kai ta ce goodbye Humaira, daga yanzu kin fita daga rayuwar Fadil, fita ta har abada. Taɓeja. Wannan al'amari. Abokan hira, shin kun fuskanci akwai hannaye kace-kace a cikin shi? Anti Jannat ɗin ce? Taslim ce? Ko ko Murja? A ɓangaren Fadil, za mu iya kiran shi da ragon maza? Ko Ko za mu ce ƙarfin soyayya ce haka ta kasara shi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.